أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ɗan takaitaccen jawabi ne game da abin da ya shafi abin da yake gabanmu al'ummar musulmi, wanda shine wata mai girma, wata mai albarka, watan Ramadana. ‘Yan uwa, kada mu manta, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi abubuwan da ya so a cikin halitta, ya fifita su a sakinnansu. To a cikin watanni, kamar yadda Allah ya zaɓi a cikin kwanuka ya zaɓi ranar Juma'a, to haka nan a cikin watanni ya zaɓi watan Ramadan, ya fifita shi akan watanni masu albarka. Kuma kamar yadda muka sani, idan watan Ramadan ya zo, manzo Allah sallallahu yana da wata huɗuba, wato wata ke daddada, yana gaya wa sahabbai cewa ya ku mutane, Ramadan ya zo muku, wata ne wanda a cikinsa ake kankare zunubai, ake ɗaukaka darajoji na masu ibada. To kada ku wato yi ƙasa a gwiwa a wajen yin ƙoƙari da wato yin ibada a cikin wannan wata mai albarka. Saboda haka ina jan hankalin kaina da sauran 'yan uwana musulmi akan shi wannan wata da irin abin da ya tattaro na falala. Kada mu yi ƙasa a gwiwa, kada mu yi wasa. Ga wata nan ya tunkaro mu. Idan kai malami ne, to dama kana cikin aikin wannan hidima na wannan lokaci, sannan kuma wata lokacin ya riske ka. Idan kai ɗan kasuwa ne, to ga fa lokacin ku yayi. Domin dai kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi shi ya sa wa 'yan kasuwa suna at-tujjar. Da can asalin su as-samasira, wato 'yan kayi na yi. Amma Annabi sallallahu alaihi saboda shugaban rahama ne, yana zuwa sai canja musu suna da suna at-tujjar, ya ce ya ma'ashar at-tujjar. Daga wannan rana aka kira 'yan kasuwa da wato sai a ce wani attajiri ko kuma at-tujjar, suna jam'i na 'yan kasuwa. Sannan manzo Allah sallallahu ya faɗi cewa ita wato mutumin da ya zamanto ɗan kasuwa a ranar alƙiyama zai tashi yana fajiri. Ita sai dai wanda man ƙala ha'a wa ha'a, ya miƙa nan ya miƙa nan. Wata ruwaya kuma ya ce a sai wanda ya ji tsoron Allah, ya yi gaskiya, ma'ana bai ɓoye ba, bai ha'inci ba. Wanda za mu ga mafi yawan abin da yake cutar da al'umma a yau game da abin da ya shafi kasuwanci shine ƙarya da ha'inci. Shi yasa manzo Allah ke faɗa a sha'anin aure da sha'anin kasuwanci, idan mutum ya yi gaskiya ya kuma bayyana, to sai Allah ya sanya masa albarka. Idan mutum ya yi ƙarya ya ɓoye, sai Allah ya shafe masa albarka wannan abin nasa baki ɗaya. To saboda haka ina jan hankalin kaina da sauran yan uwa cewa wannan wata lokaci yayi mu nuna wa Allah mu bayinsa ne, mu nuna wa Allah ƙwazo a cikin biyayya gare shi a cikin wannan watanni, wata mai albarka. Mu raya daransa da tsayuwar dare, mu raya ranarsa da azumi da kuma sauran ibadu. Kaka zamanto kana watan Ramadan irin wannan wata mai romo izo, wanda ba ka da tabbas ɗin idan ka samu wannan shekara, shekara mai zuwa za ka same ta. Domin har yanzu akwai wanda har yanzu a wannan 'yan kwanakin da ya rage mana, akwai wanda Allah zai tsefe su, ba su za a yi wannan watan. Kuma wata mutum zai iya ganin kamar da shi, amma ina, kafin lokacin Allah ya karɓe shi. Saboda a lokacin da ka samu kanka, yi ibada. Kowa ya sani a cikin wannan wata Allah ya tattaro ibadu nau'o'insu da yawa. Daga cikin ibadun da Allah ya tattaro akwai daren Lailatul Qadri, wanda Allah yake faɗa khairun min alfi shahrin, ya fi wata 1000. Akalla idan ka samu wannan dare kai ibada a cikin sa, kayi daidai da wanda ya ibada shekara 83. A wannan dare ɗaya kadai ka samu wannan palace. Saboda haka ina mai jan hankali, kuma ina musamman yan kasuwa da aka faɗa, ina jan hankalinsu, domin a wani abin ban mamaki za mu ga 'yan uwanmu a cikin irin wannan ƙasashe da muke cikinta na Afirka, muna tare da musulmai da kuma kiristoci. To za ga wani lokacin idan aka ce yau ga wani Kirsimas ya zo ko wani abu ya zo irin nasu occasion, sai ga ana ta yi wa kaya bonanza, ana sauke, ana farashi, ana rage farashi saboda 'yan uwa su amfana da wannan abun. Amma mu yanzu abin takaici da abin mamaki, wai sai ga mutum ba zai buɗe kwanjinsa ba, zai kwashi kuɗi ko zai wata harka ta kasuwa sai a lokacin watan Ramadan. Wannan abin takaici ne. Me arzikin da zaka samu kana gama ci shikenan, an je an binne ka, ka mutu, an je an kai ka kabari, shikenan magana ta wuce. Saboda haka jama'a, ina jan hankali kaina da sauran yan uwana, mu duba wannan wata, mu duba abubuwan da ya kamata, mu yi amfani da lokaci.
Wannan shine abin da Allah ya faɗa: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. To mu zamanto cikin allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Allah ka taimake mu akan wannan. Saboda haka yan uwa, wato ba wato lokacin da za a tsibin kamar da ɗan takaitaccen bayani za a yi, to amma dai wannan wata ne wanda ya kamata mu ribace shi. Na farko dai, a zaman banza mu haƙura da shi, mu ƙyale zaman banza sai bayan sallah. Ya ce zaman majalisa, ha a ce ana neman wani ba a gan shi, bai fito ba ofis, ai bai fito majalisa ba, an zo an zauna a wajen hira. To a haƙura da wannan majalisar, ka ɗauki carbinka, kai ta istighfari, kai ta salatin manzon Allah, kai ta zikirin Allah. Allah ka taimake mu a bisa wannan. Sannan har ila yau, ina ƙara kira da waɗanda suke da munanan ɗabi'u. Akwai wanda za ga zunubai yake yi amma ba a san ransa ba, sai bayan ya yi zunubin ya zama ya yi ilmami da zunubi, suka ji kuma duk ya shiga cikin nadama, ina ma ban yi wannan abu ba, Allah ka shirye ni, Allah ka gyara halina. To irin wayannan mutanen ga lokacin da za a gaya wa Allah, Allah ya yi. Lokaci ya yi da ka gaya wa Allah, ya Ubangiji, ina roƙonka, ba na son yin wannan zunubin da nake yi, Allah ka yafe mu, Allah ka ɗauke min wannan tashin hankalin da nake a cikin rayuwata. Sai ga Allah ya ɗauke maka wannan ibtila'in ba tare da ka je wajen wani ba, ba tare da wani abu. Wannan watan da Allah yake cewa yake bonanza a kowane dare, sai ce ina masu roƙo su roƙe ni ba su, ina masu neman arziki su nema na ba su, ina masu neman waraka su nema in warkar da su. To lokaci ne da za a samu dace, a samu ganawa tsakanin Allah da bayi, ba tare da wani turjumani ba, ba tare da wani hijabi tsakaninka da Ubangiji ba. Saboda haka muna roƙon Allah wannan wata, Allah ka saki gaɓoɓinmu mu samu damar yin ibada yadda ya kamata, a samu karatun Alƙur'ani yadda ya kamata. Shehu Tijjani na faɗa cewa irin wannan lokuta kar ka yadda watan ya huce baka sauke Alƙur'ani ba. Dama shi ƙa'idar Shehu Tijjani, Allah ya ƙara yadda gare shi, shi duk inda aka ce kullum daga cikin abin da yake kan muridi kullum sai ya karanta Qur'ani izufi 2. Kaga duk lalacewa a wata guda za a yi sauka. To wannan fa ana magana ne akan awam, amma khawas wannan ai ya wuce wannan lissafin a tare da su. Sai dai wasu masu sauka kwana ɗaya ko kuma wasu kwana 2 ko kuma wasu kwana 3 ko kuma su yi subu'i, irin yadda za mu ga shi nan Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi, ina yin subu'i. Akwai subu'in sa ma na musamman, ba wanda muke ganin sa a cikin Qur'anin wato rubutun Sharu Bala ba, Allah ya masa rahama. Za mu ga subu'i na musamman wanda ake ɗauko shi har zuwa za ga kwana 7 an sauke Qur'ani baki ɗayansa. To wasu kuma za ga a kwana 6, ma'ana kullum izu goma goma, kaga an samu kwana 6 an samu sauka. Wasu kuma za ga kwana uku uku ne, wasu kuma za ga kwana biyu biyu ne an sauke Alƙur'ani. Saboda haka jama'a, mu iya bakin ƙoƙarin mu, mu iya bakin ƙoƙarin mu wajen yawan ambatan Allah da zikirin Allah da karatun Alƙur'ani da sallolin dare da nafilfili da sauran al'amura. Ba ma rasa abubuwa a cikin rayuwar mu, gashi nan yau mu ce muna dan fama da dan talauci, ba mu da kaza, ba mu da kaza. To jama'a, ga lokacin warwara ya zo, ga lokacin ɗauke talauci ya zo, ga lokacin duk wani abu da ya dame ka a cikin rayuwarka ya zo, da ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Muna roƙon Allah wannan wata Allah ka nuna mana shi lafiya, kuma muna roƙon Allah, Allah ya biya buƙatunmu, magabatanmu duka Allah ya musu rahama, ya sada su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da muka rage, Allah ka sa mu cika da imani. Wannan wata mai albarka Allah ka sa mu ribace shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.